Tofa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai sauraro ya tabbatar da cewa asiri zai iya tonuwa a yayin da dai gaskiya Raba Gaddama ya samu ziyartar asibitin nan, duba da yana kan ci gaba da bincike tare da ɓacin rai. Duba da cewa Raba Gaddama yana kan nuni da cewa in fa asiri ya tonu ba tare da an bayyana masa gaskiya ba, a gaskiyan bayani zai ɗauki mummunan hukunci. A yayin da dai gaskiya daftar nan ya rikice, ya ci gaba da binciken ma'aikatan cikin asibitin nan gaba ɗaya. Duba da hakan dai ya saka yanzu dai gaskiya ya bayyana. To mai sauraro, kafin ya sake muku cikakkun rahotannin kamar haka, don Allah da mu so da idan wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so don Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. To fa mai sauraro, a gaskiyan dai bayani yanzu haka an ba ma Raba Gaddama wannan takardar, a yayin da ya Raba Gaddama yana kan ci gaba da karantawa. Duba da a take ci gaba da binciken likitan nan da cewa yanzu dai wannan shine cikakken abin da ya yi sanadiyar mutuwar Sansiya. A take likitan ya ce mishi tabbas wannan shine cutar da ya yi sanadiyar mutuwar Shamsiya. To duba da hakan gaskiya dai Raba Gaddama hankalin shi har ya dan kwanta kaɗan, duba da abin ya matukan bashi mamaki. To ma rigiman ba nan ya saya ba, duba da cewa Kilishi wadda ta haɗa wannan abun. To a gaskiya dai abun ya kai cece kuce tsakanin su ita da wannan ɗan uwan nata, ya tan uwan Sansiya kenan, a yayin da take nuni da cewa ai ita ba ita ta kai wannan takardan ba. Duba da hakan shi da ci gaba da tuhuma. A yayin da shi ma kikan ci gaba da bayyanawa da cewa gaskiya ya yi Kilishi kin rena mun ma hankali, ya da ki faɗa min haka bayan abu yana shirin wargajewa. To mai sauraro, menene ra'ayinku a game da wannan abubuwan da ke faruwa a cikin shirin fim nan mai suna Labari Na? Duba da hakan, shin wani shawara za ku iya bayarwa kamar da yadda dai wannan kanwan Raba Gaddama Shamsiya take kan ci gaba da bayyanawa da cewa ita fa bayanin gaskiya za ta je da muta bayyana bayanin gaskiya game da abin da ta bayyana a shari'ar farko. Duba da hakan dai gaskiya ita da fa tana matukan tsoron gamonta da ubangijinta, a yayin da sai ta bayyana abin da Kilishi ta sata ta bayyana a kotu, kuma duba da hakan dai gaskiya saɓanin haka ne. To a yayin da dai kaga an samu wani kwakwarin hujja ta wannan gefen Sansiya a yanzu haka kenan, ga kuma hujja na asibiti. To a gaskiya dai shari'a na gaba na sati mai zuwa kenan, mai sauraro da ku dakata domin kallon wannan fitaccen shirin fim mai suna Labari Na. A nan za ku tabbatar da cikakkun rahotannin namu, shin gaskiya ne ko kuma akasin hakan. To mai sauraro, don Allah dai za mu so da kusa da muku danna mana subscribe, duba da hakan shi yake ba mu damar ci gaba da za ku ɗau muku cikakkun rahotannin da zaran an ɗaura. Mun gode.